Assalamu alaikum. Wato akwai wanda suka turo mana tambaya inda suke cewa wai menene ake nufi da doomsday clock, ko kuma wato agogon ƙarshen zamani, kuma me suke nufi da wato saura sakan 85 zuwa wato tsakiyar dare, wato 85 seconds to midnight. Wato a shi wannan doomsday clock, wato agogon ƙarshen zamani, na taɓa muku video kwanaki da daɗewa, na muku video akan doomsday clock da ma'anarsa da yadda aka ƙirƙire shi da kuma abin. Shi doomsday clock wani agogo ne wanda masana kimiyyar physics, wato masana kimiyyar wato makamashin nukiliya da kuma atom da abin da sinadarin da ake makamin nukiliya da sauransu, masana wannan kimiyya wanda dunkule ake ce masu masana su kimiyyar physics da ko kuma atom, wato suka kirkiro wannan agogo din. Wato akwai wata ƙungiya da aka kirkire ta a 1947, a wani masani ko kuma wanda shine jigo a wannan ɓangare na kimiyyar physics ko kuma kimiyyar atom nuclear, wato Professor Albert Einstein. Duk wanda masana ilimin wato kimiyyar zamani na wato makamashi da sauransu sun san Professor Albert Einstein, wanda shi ne kirkiro da wata formula wanda har yanzu ana amfani da wannan formula din, wanda wannan formula din ya sa ya fice. Professor Albert Einstein wanda ya kirkiro da formula, wata almighty formula da ake cewa E is equal to mv square, wato energy is equal to mass times velocity. Wannan formula din yana da muhimmanci da shi aka yi wajen kirkirar su irin atomic bomb, su nuclear fission da sauransu. To shi kirkira wannan ƙungiya wanda ke har yanzu wannan ƙungiya tana nan, wanda ake cewa Atomic Bulletin Organization, wanda su suka kirkiro wannan, suka asasa wannan agogo, suka kirkiro wannan agogo din a 1947, a inda wato shi agogon wani symbolic agogo ne wanda ake cewa doomsday clock ko kuma agogon ƙarshen zamani. Wato su an karar da duniya suke ta wannan agogo din. Duk lokaci suna assessing din abubuwa suke faruwa a duniya, suna amfani da alƙalama, suna amfani da yadda ake yaƙe-yaƙe da yake kunno kai a duniya, yadda ake rigirgen ƙirƙirar makaman nukiliya ko makamai masu haɗarin gaske. To da shi suke harka. Kuma suna amfani da yanayi na sauyin yanayi, wato climate change, suna amfani da kuma artificial intelligence wanda ya zo mamaye duniya. Wannan AI din, artificial intelligence, shi ma yana da haɗarin gaske, saboda ana amfani da AI wajen weaponizing din kayan yaƙi. Duk kayan yaƙi, dama kayan yaƙi yana da bala'i, to sai aka samu AI, wato sai aka samu ƙwaƙwalwa. Ya za ka imagine an samu missile ƙwaƙwalwa, wato zai iya sarrafa kansa, zai wani abu ba tare da ma dan adam ya abin da, which is dangerous. Yana iya ana muna ganin filafilai inda robotics, robots, AI suke juyawa su fuskanci wanda ya kirkire su. To wannan abu, fim ɗin da kuka ana yana iya faruwa ɗin, wannan yana da haɗar gaske. Akwai artificial intelligence, akwai genetic modification, wato a ƙirƙirar canza ƙwayoyin tsiro ko kuma ƙwayoyin abin na abinci, genetic modification, food modification da sauransu. A canza, misali masara, a canza shi, a canza mai content ɗin shi yadda Allah ya yi shi, a sa mai wani abu na daban. Ga su nan abubuwa daban-daban. To waɗannan masana ɗin, su atomic scientists ɗin, su sukan kakkalli wannan abun, su yi nazari, sannan su fito su nuna duniya, duniya na cikin wani haɗari, sannan su yi adjusting agogo ɗin. Lokacin aka ƙirƙiri wannan agogo ɗin a 1947, agogo ɗin an sa shi akwai ƙaramin hannu, akwai babban hannu na wannan agogo, yadda kuka san agogo. Amma shi wannan na doomsday, wato na ƙarshen zamani, mai nuna haɗarin da ɗan adam ke ciki. To wannan a lokacin suka ƙirƙire shi sun sa 17 minutes to midnight, wato kenan agogon raguwa yake yana zuwa midnight. Tunda suka sa a 1945 yana 17 minutes to midnight, to a 2000, a wannan shekara 2026, agogon ya tafi 95 seconds to midnight, wato saura second 85 a shiga midnight, wato a shiga tsakiyar dare. Wannan tsakiyar dare shine wato dan adam zai shiga cikin wani hali na wato na haɗari a cikin rayuwarsa. Su ne ma'ana shine suke ankar da duniya a duk lokacin suka wallafa, suka turo wannan agogo, suka nuna a duniya. To ku kuma kun san ma'ana, ƙaramin hannu yana nuna kaza, dogon hannu yana nuna kaza. To abin da ya nuna kenan sauran suka, wato dan adam yana dab da shiga. So suna al'akari da yaƙi yaƙe yaƙe da ake yi, wato ƙirƙire-ƙirƙiren mugayen kayan yaƙi, da kuma yanda ake rigirgin ƙirƙiren makamin nukiliya, yanda ƙasashe su suka su mallaki makamin nukiliya, a inda ake samun global warming, wato ɗumaman yanayi, a inda muke ganin wasu wurare inda su wajen su Antarctica su waye, kankaran da ke wurin shekara dubunnai, yanzu kankaran yana narkewa, yana komawa ruwa, ruwan duniya yana ƙaruwa.
Wanda yake akwai possibility ne wani lokaci idan kankaran duniya ya narke gaba ɗaya, ruwa zai zo ya shanye wurare, zai shafe wasu wurare daga doron ƙasa. Afirka za ta tsoke ta dawo abin nan. Ga abubuwa suke faruwa wanda Afirka za ta iya darewa gida biyu. Muna ganin continental drifting da yake faruwa, wato the splitting of the Africa, wato nahiyar Afirka. Zan zo in bidiyo akan wannan. Tana nema ta dare gida biyu, a inda Afirka za ta koma continent guda biyu, za ta koma nahiya biyu. Duk irin wannan da kuma irin abubuwa da suke faruwa. Akwai ƙasashe da suke tasowa suna abun nan, kamar kwanan nan mun ga wani irin makami da ita ƙasar Japan ta fito da shi, wato stealth missile, wato missile ne amma stealth, wato missile mai layin bata. Ba ma jirgin bane mai layin, a missile din ne mai layin bata, kuma daga cikin jirgi za a bai, kuma zai tafiyan kilomita 1000. Imagine, wannan abu ya tayar da hankali, ya tayar wa ƙasashen duniya da hankali. Japan da ta kirkiri stealth missile, da Allah ya bincike wannan stealth missile din, ya tayar wa China da hankali, ya tayar wa America da hankali, ya tayar wa Russia da hankali. Wato missile ne amma stealth, ba jirgin ba ne stealth. Yawanci mukan samu stealth jirage ne, wato jirage masu layin bata, kamar su Raptor 22, kamar su F-35, kamar irin su Sukhoi 455, kamar irin su Gentle C 20 da su sauransu. To amma shi wannan missile din ne mai layin bata, kuma za su iya zuwa su fita daga, ba sai su shiga ƙasar ka ba, za su tsaya daga kan boda ƙasar ka su harba, ba za ka gan shi ba sai dai ya je target. Kuma wani abu mai haɗari da wannan missile din da ita ƙasar Japan ta kirkira kwanan nan, wanda China ta ce lalle lalle a decommissioning wannan missile din, shine yana da bulkiyewa. Gashi yana da layin bata, kuma ga bulkiyewa, yana da independently targetable entry vehicle. Zai tafi ya bulkiye har ya tafi ma ya U-turn ya dawo. In ma kuka harba wani abu magnetic na bin shi, ya bulke, ya U-turn, ya haka haka, sannan ya tafi ya fasa kai ya samu abu da zai samu. Wanda yake duniya ta yi mamaki, kuma ta an kar da duniya. Japan fa ta dawo da ƙudurinta na dawo da military abubuwa nata, wanda ke da mun san abin da Japan ta yi wa duniya a lokacin nan, da kuma ta yi alkawarin ba za ta ƙara ƙirƙirar wani kayan yaƙi ba, ba za ta sai dai ta kariya. Amma ga shi wannan ta yi da offensive, wanda North Korea da China sun fito sun ankar da duniya kan wannan missile. So duk irin wannan abun yana nan. Ita yanzu ƙasar Iran ta dustin, ta canza ƙudurin nukiliya ɗinta, ta fito ta yi wani gwaji ta abun nan. America ta fito ta fara gwaji, za ta fara gwajin, ta canza delivery system ɗinta. Ma'anar delivery system, abun da zai riƙa harba nukiliya. Ga yaƙe-yaƙe da ake, ga Russia versus Ukraine, ga Cambodia versus Thailand, ga Pakistan kwanan an yi da India, ga rigingima da yake so kunno kai tsakanin America da Iran, ga Israel da nan, ga Saudi Arabia da UAE, ga Sudan ana ta abin nan, ga abubuwa. To wannan alƙalama suke duba, ga earthquake, girgizan ƙasa da yake ta faruwa, ga tsunami, igiyar ruwa da yake ta faruwa. Duk wannan alƙalama, ga tsumaman yanayin da ake zafi, wanda ga abin da ke faruwa a America, ana snow, wurare na daskarewa, ga abubuwa da suke ta faruwa. Wannan alƙalama ne da ke nuna musu, wato wannan agogon yana reading, yana reading, yana nuna cewa dan adam ya doshi shiga cikin wani bala'i a rayuwa, wanda yake su abin da suke su ankarar da duniya da shugabanni, da kuma shugaban duniya sun fara rabe-raben kai, multipolarism, kowa yana so ya kare kansa, kowa yana so ya mamaye weaker countries. Wannan abubuwa da suke faruwa kenan, wanda yake su ya nuna cewa a jiyan nan suka fito da wani alƙalma ɗin da suke nuna saura second 85 to midnight. Wato kamar na ce muku symbolic ne, wato ma'ana ankarar da duniya suke da wannan agogo ɗin, ai hattara ƙasashen su. Sannan wani abu da ya ƙara sa suka fito da wannan abun, akwai wani treaty da aka yi a wato yau shekara kusan 60 kenan tsakanin America da Rasha, wanda ya nuna, wanda sunan treaty din New START, wato New Strategic Arm Reduction Treaty, wanda shekara 60 kenan. A ranar February ga watan 5 ga wannan wata da zamu shiga ciki, wannan treaty din zai gama aiki. In ya gama aiki, yaya kenan? Wannan treaty din shine za a daina wato proliferation na nuclear weapon, wato za a dakushe, za a yaƙi yaɗuwar nuclear weapon. To wannan treaty din zai gama aiki, za su daina testing, za su daina kirkira. To in ya gama aiki, za su dawo da wannan yarjejeniyar koko shi kenan? Wannan ya sa su nuclear scientists ɗin nan ko kuma atomic scientists ɗin nan ya sa suka fito da wannan abin. So duniya ya ce suka kira duniya a zo a haɗa kai, manyan ƙasashe su zo a haɗa kai don a dakushe bala'i da ke tunkarar duniya. Wannan abin da ya sa kenan suka fito wannan, ma'ana kenan doomsday clock, ƙarshen zamani. Kuma wannan scientists ne suke ankarar da duniya don a haɗa kai don a yaƙi wani abin da zai tunkaro ɗan adam, wanda zai iya halaka shi ko zai sa shi cikin wani hali na tashin hankali a rayuwa. Ma'anan wannan abin kenan.